Sai kuma yake tambaya cewa ciyar da abincin dafaffe da kuma ciyar da ɗanye, wanne ne ya fi dacewa da sunna?
Eh to, shi ciyarwa na wanda bai yi azumi ba ai ɗanye ne.
Na'am.
Eh, da zai ciyar ɗanye ne, amma kai an ce za a yi ciyarwa da dafaffe sai in na kafara ta tasahuli ne. Yawwa, kamar amma an fi so dai a ciyar da ɗanye, zai ciyar da wannan na ciyarwar rashin yin azumin. Amma in ka ji an yi zancen ciyarwa na wato ainihin azumi ɗan dafaffe, to wannan ana yi ne don kafara na sakaci. Wanda ana bin sa azumi bai rama ba har wani azumin ya dawo, ko wani ma ya dawo, wani ya dawo, ana bin sa na shekaru ya ba su wajen shekara kaza. Tun daga shekara ɗaya in wani azumin ya riski wani azumin, to yayin da mutum kaga in azumi ya riski azumi, ana bin ka ko guda bakwai ko 10 ba ka yi ba, wani uzuri ya samu kai sakaci har wani azumin ya zo, to ba za ka shagala da ramuwar wancan ba. Wannan azumin da ya zo za ka yi, in an idar da wannan azumin sai ka yi niyya ka rama waɗancan azumin. To sakacin da ka yin nan shine zai janyo sai ka ciyar da abinci dafaffe duk sanda kai azumi ka sha ruwa, filet guda da za ka ci kamar haka, shi kuma sai ka ɗauka ka ba miskini ko faƙiri shi ma ya ci dafaffe.
Na'am. Na'am. Allah ya saka.